أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake nuna mana wannan yammaci a 16 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shekara ta 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan 1 miladiya shekara ta 2024 ko? Masha Allah. A ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, shafi na 82. Har yanzu muna cikin tunatarwa, kada a manta bayaninmu abin da ya shafi wannan babban sahabi Aliyu ɗan Abi Talib, wanda yake ɗaya ne daga cikin al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, kuma na huɗu daga cikin al-khulafa'u ar-rashiduna, sa'annan kuma ɗa ga ammin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ina daga cikin alu bait na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A darasin da ya gabata muka zo ƙarshen abin da ya shafi wani abu daga cikin hutuba da Ali ɗan Abi Talib ya gabatar a rayuwarsa. Wasu ne daga ciki wanda Ali ke magana game da az-zuhd min ad-dunya, inda mutum zai yi zuhudu daga duniya, kada ya kasance mafi girma ko ham na mutum abin da ya saka gaba rayuwar duniya kaɗai. Kafin nan mun yi bayani da dama abin da ya shafi falalarsa da kuma jarumtansa da kuma shi Ali bin Abi Talib da kansa waye shi, wanda mun yi bayani akan haka. Yau za mu tashi istishhaduhu radiyallahu ta'ala an. Istishhadinsa ma'ana shahadarsa da ya yi, da rayuwarsa ta zo ƙarshe, shi ma shahada ya yi. Mun san mutuwa, akwai wanda mutuwa take samun sa kwance akan katifarsa, akan gadonsa, akan shimfiɗansa, mutuwa ta same shi a haka. Wani kuma mutuwa tana samun sani ya fita filin daga, ana nan ana jihadi, sai mutuwa ta same shi a wannan gurin. Wani ya fita zai tafi wani aiki na ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala, sai makiya sai su hari da shi, su kai mai hari, su kashe shi. Duk babi ne na istishhadi wa'annan, da fatan mun fahimta. Ali dan Abi Talib da lokacin da rayuwarsa ta zo ƙarshe, abin da Allah ta'ala ya rubuta kuma tsarin da Allah ta'ala zai karɓi rayuwarsa, zai karɓi rayuwarsa ta hanyar wani ne zai kai masa hari ya zamo sanadiyar mutuwarsa. Da fatan mun fahimta. Malamai sukan ce istishhadi na Ali dan Abi Talib na daga cikin alamomi masu girma da suke ƙara tabbatar mana na annabta na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Saboda manzon Allah ya ba da labarin yadda Ali zai mutu da kuma wanda zai kai, yanda za a kai mai harin da kuma inda za a kai mai harin. Hadisin za mu karanta shi yanzu, riwaya ce wadda a sahihiyar riwaya, don isnadin riwayan na da ƙarfi kuma yana da inganci. Babban malami muhaddis na wannan zamanin, Allah jin ƙasar rahma, Sheikh Nasiruddin Albani ya tabbatar da hadisin a cikin as-sahiha cewa hadisi ne mai inganci. Malam ya ce wa ba'da rihlatin mubaraka qadaha Aliyun. Idan ka ga littafin kan rubuta karrama Allah wajhahu ko ka soke ka sa radiyallahu anhu. Wannan shine abin da muka san takina sabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan kalmar karrama Allah wajhahu yana daga cikin abin da na 'yan Shi'a da suke sakawa su ce Allah ya karrama fuskansa bai taba magunki sujjada ba. Wannan kuma take abin da Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, Da Allah ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin, amma Allah ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Kaga Allah takin da masa radiya anhum. Da kuma Allah ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, ay radiya anhum. Da fatan muna fahimta. Shi yasa da mun ambaci sunan kowanne daga cikin sabon manzo Allah sai mu ce radiyallahu anhu. Ɗaya daga cikin mu ya kasance ko ka mai addu'a ka ce Allah ya yarda da shi, ko ka ce a'a, Allah ya riga ya yarda da shi. Fahimtum? Don shi radiyallahu anhu shine abin da ya dace. Bayan tafiya mai tsawo kuma mai tarin albarka, qadaha aliyun, wanda Ali ya riga ya zartar da wannan tafiyan a baya daga haihuwarsa zuwa musulunci da makaranta a baya, da irin gudunmawa da kuma gwagwarmaya dai a addinin musulunci, fil Islami, a cikin musulunci, mudafi'an anhu, yana mai kare musulunci. Wannan aka ce Aliyu ya kare musulunci, ka san abin da ake nufi ko? Don idan ka bibi karatun amun nuna yanda nuna jarumta da gwarzantaka a wurin wasu yaƙi da aka tafi, wanda sai in wani mushriki ya fito yana cika baki cewa babu wanda isa yayi gaba da gaba da shi, Ali sai fito. Da fata muna fahimta. To shine mudafi'an al-islam. Badilan malahu, yana mai ba da dukiyarsa, mai ba da dukiyarsa. Bayan wannan tafiya mai tsawo da yayi, atahu ma yu'adu min qada'illahi ta'ala, sai gashi abin da aka yi alkawari zai je ma duk wani mutum da ke rayuwa, sai ga abin ya je masa, ma'ana mutuwa ta je masa kai tsaye. Ai ƙa'ida ce wadda Allah ta'ala ya sani, wanda dukkaninmu muna da tabbacin babu abin da yake da tabbas a rayuwata da ni da kai muna muke tabbacin cewa za mu haɗu da shi irin mutuwa. Ita mutuwa tabbas za mu haɗu da ita, sawa'un mun shirya ko ba mu shirya ba. Dan Allah ta'ala ya ga mu qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Allah ce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ila ayoyi daban-daban na shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kansa sai da Allah ya ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kaga shi mutuwa tabbas ce ko? Dole ne. Kamar yanda aka yi lokacin da ba ma nan aka same mu muka zo a rayuwar nan, za yi lokacin da ba ma nan za a ɗauki rayuwar mu kuma. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ai lokacin da ba taba tsammanin ka ba, ba taba tunanin ka ba, da yanayin da zaka zo a rayuwa sai aka same ka. Allahu alladhi awjadaka min al-adam. Allah shi ya samar da kai lokacin da baka nan. To da ra'in rayuwa ta tafi ta tafi, za a yi lokacin da za a yi iya abin da aka iyakance maka na rayuwar ya cika, sai Allah ya ɗauki rayuwarka. A yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Wannan shine ka'ida. To Ali ibn Abi Talib bayan wannan rihla, wannan tafiya da yayi mai yawa mai tsawo a musulunci, ya kada musulunci, ya ba da dukiyarsa, sai wannan alƙawarin sai ya je ma Ali ibn Abi Talib, sai mutuwa ta je masa. Ana fahimta? Wa min mu'jizatin nubuwa, malai yana daga cikin mu'jiza na annabta na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wasafa lahu tariqatu istishhadi. Manzon Allah ya siffanta wa Ali dan Abi Talib hanyar da za a kashe shi, mana hanyar da zai istishhadi, ta ya za a kashe shi. Hadisi ta yana da tsawo, ruwaya tana da tsawo, amma malin sai ya zo muna daidai yanda Ammaru dan Yasir yake ba mu labari. Yace Aliyu dan Abi Talib ya faɗa masa. Fahimtum? Fa an Ammar ibn Yasir anna an-nabiy qala li Ali. Ammar dan Yasir ce annabi ya ce wa Ali dan Abi Talib, kamar tambayansa akai ko manzon Allah yana ba da labari ne yake labarta wa Ali dan Abi Talib, ya ce ashqan nas rajulan, waɗanda suka fi kowa rashin rabo a cikin mutane guda biyu ne. Fahimtum? Waɗanda sun fi kowa rashin rabo a cikin mutane guda biyu ne. Na farko daga cikinsu ya ce Uhaimir ko Uhaimar Thamud. Ana fahimta? Wannan shine wannan takadarin nan na cikin Thamudawa.
Wannan kangararren nan na cikin jama'ar Thamudu, wanda wasu suna cewa ana ce mishi kuddaru ko, shine alladhi aqara an-naqa, wanda ya soki wannan taguwan nan wadda Annabi Salihu yayi addu'a Allah ta'ala sa ta fito tsakanin duwatsu guda biyu, dutsen ya tsage sai ga taguwar ta fito. Wannan taguwar in kun karanta ko an karantar da mu yau da kullum, za mu ji lokacin da suka roki Annabi suka ce wa Annabi Salihu, idan kai annabin Allah ne, abin da za ka yi mana mu tabbatar da annabtanka shine wannan dutsen muke son mu ga dutsen yana nishi kamar yadda mace take nishi lokacin naƙuda, muga cewa kamar an fadda mana taguwa. Sai musu addu'a sai ce hadhihi naqatullahi lakum aya. Dai addu'a Allah ya sa wannan taguwar ta fito, ce to wannan taguwa ce ta Allah, lakum aya, fadharuha ta'kul fi ardillahi wala tamassuha bisu. Kada ku da wani mummunan abu ya samu wannan taguwa, in haka fa ya'khudhukum azab, azaba za ta rizke ku. Da fatan muna fahimta. To wannan wanda ya soke wannan taguwar, Allah ce idin ba'atha ashqaha ko, lokacin da sun ka aika wanda ya fi su abin nan rashin rabo, wanda ya fi su tsaurin kai, wanda ya fi su rashin ji, shine je soke wannan raƙumin. Da suka soke raƙumin, sai Allah ce fadamdama alaihim rabbuhum ko. To sai manzon Allah ke cewa wanda ya fi kowa rashin rabo na farko shine wanda ya soke wannan raƙumin. Sai cewa Ali dan Abi Talib, wallazi yadribuka ya Ali, da kuma wanda zai kawo maka hari, ya kai maka sara ya kai Ali, ala hadhihi, sai manzon Allah ai ala qarn, sai manzon Allah nuni a kansa, ala qarnihi, wanda zai kawo maka suka, zai kai maka sara a kanka, hatta tabtalla minka hadhihi min ad-dam, har nan sai manzon Allah sai sake nuni zuwa ga gemunsa, ya ce har wannan ɗinka ya jike da jini, yani lihiyata, yana nufin gemunsa. Muna fahimta? Idan mun fahimci wannan, ya tabbatar mana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sanar da Ali dan Abi Talib cewa kashe shi za a yi. Istishhadi kenan ko zai shahada. Sannan kuma wanda zai kai masa hari din kuma zai kai masa sara ne a kansa. In ya kai masa saran a kansa, jini zai ta tsiyaya har sai gashin gemunsa duk gaba ki me ya jike da jini. Da fatan mun fahimta. To wai kashe Ali dan Abi Talib? Kuma wanda ya kashe Ali dan Abi Talib wani matsayi yake a gurin Allah? Kuma wanda ya kashe Ali dan Abi Talib menene dalilin sa na kashe Ali dan Abi Talib? To wannan hadisi na farko, babi na sihar hadith, a malamai sun tattauna ƙarƙashin wannan hadithin. Ƙarshe dai isnadin hadithin an tabbatar da isnadi ne mai ƙarfi kuma mai inganci. Kenan magana ce daga wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai dai malamai sun ƙari juna ilimi, sun yi saɓani gurin ma'anar hadithin. Nan ne ake samun ishkali, ba tabbacin hadithin ba, a'a, ma'anar hadithin akwai ishkalin malamai. Wasu suna ga wanda ya kashe Ali ɗan Abi Talib kai tsaye ba mukhalladun fin nar wani ba mai dawama a cikin wuta ba ne. Wasu ka ce kamar a'a, wanda ya kashe Ali ɗan Abi Talib ɗan wuta ne. Da fata mun fahimta. Waɗanda suka ce wanda ya kashe Ali ɗan Abi Talib ɗan wuta ne sun dogaro ga wannan hadisi na makaranta yanzu. Ai manzala ce ashqa, waɗanda suka fi rashin rabo a cikin mutane mutum biyu ne. Sai suka ce in ka kalli wanda ya soke rakumin Annabi Salihu, ai ba mutumin kirki ba ne. Allah ce ashqaha ko? Sai manzo Allah ya siffanta da kuma wanda zai kashe Ali ɗan Abi Talib shi ma ashqa. Akwai tarwaya ashqal awwalin da kuma ashqal akhirin, wanda yafi kowa rashin rabo a mutanen farko da kuma wanda yafi kowa rashin rabo a mutanen ƙarshe. Sai suka ce ya mutu kafiri ne ko kuwa ya mutu musulmi? Me yasa suka yi wannan saɓanin? Ya kamata mu san dalilin wannan saɓanin. Na farko mu fara sanin wane ne wanda ya kashe shi. Wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib ana ce mishi Abdurrahman bin Muljam. Abdurrahman ibn Muljam wanda al-Muradi al-Madhaji shi ne wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib. Sunansa kenan, yana daga cikin khawarijawa. Man humul khawarij? Al-khawarij su ne waɗanda suka fita daga Ali dan Abi Talib, Suka yi masa tawaye lokacin da ake maganin sulhu tsakaninsa da Muawiya. Sai aka sanya mutum biyu ta ɓangaren mutum ɗaya ta ɓangaren Aliyu, mutum ɗaya ta ɓangaren Muawiya. A je a zauna domin a duba ta ya za a sasanta matsalar da ke faru tsakanin musulmi. Sai suka fita daga, suka masa tawaye, suka ce inil hukma illa lillah, ba mu yadda da wani hukunci ba sai hukuncin Allah. Ba su yadda a sanya mutane su zo su zauna su yanke hukunci ba, suka ce hukunci hukuncin Allah. Amma abin tambaya, hukuncin Allah idan za a zartar a duniya, su ake zartarwa? Da fatan muna fahimta. Kaga wanda saka ce kalimatul haqq yuradu biha al-batil, kalma ce ta gaskiya, amma manufar abin nan kalmar ana nufin bata da wannan kalmar. Da fatan mun fahimta. To su wannan al-khawarij, Ali dan Abi Talib ya yake su a ma'araka an-Nahrawan, da shi an kashe da yawa daga cikin su. Fitansu daga Ali dan Abi Talib, sun fita daga da'a ga Ali dan Abi Talib, bai sa sun kasance kafirai ba. Wannan shine mafi magana mafi yawan fukaha'u malamai suka ce ba kafirai ba ne. Khuruji daga Imam baya kafirtar da mutum, baya sa mutum ya kasance mai kafiri, mu fahimci wannan. Amma asi ne lillah. Sai akwai Amr bin Bakar at-Tamimi, shi ko ce ni kuma ku bani Amr bin al-As, ni ma na gama da shi. Su abin da suka ɗauka a zukatansu yin haka ɗin kusanci ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin saboda da Aliyu da Muawiya radiyallahu ta'ala anhuma ba su yi aiki da hukuncin Allah ba, sun sanya mutane su yi hukunci abin da Allah ta'ala ke hukunci. Kun fahimci ta'awilin su? Da fatan fahimta. Amma da aka tashi aka tafi wannan aikin, shi Al-Hajjaj bai ci nasara ba. Da fatan muna fahimta. Sa'annan Amr bin Bakar At-Tamimi shi ma bai samu nasara ba. Wanda ya samu nasaran cimma abin da ya kai shi shine Abdurrahman bin Muljam. Shine wanda ya kashe Ali dan Abi Talib. Da fatan muna fahimta. To wannan sai malamai suke ta ƙara wa juna ilimi, shin za ce ya mutu kafiri ne? Suka ce idan aka ce bai mutu kafiri ba, me yasa Al-Hasan ya kashe shi? Sai suka yi ƙari suka ce Al-Hasan, dan idan Al-Hasan ya kashe shi a matsayin qisasi ne na dan na mahaifinsa da ya kashe, Al-Hasan ba shine kaɗai dan Ali dan Abi Talib ba. Akwai wasu daga cikin ƴaƴan Ali bin Abi Talib lokacin ba su balaga ba, kuma dole kafin a yi kisasi sai ƴan uwa ga baki da sun ce mun yadda a yi kisasi. Da fatan mun fahimta. Sai suka ce da shi Ali Al-Hasan ba ya kashe Ibn Muljam ne domin kisasi ba, dan da kisasi ne zai jira sai ƴan uwansa sun kawo ƙarfi, ya tambaye su sun ce sun amince kafin ya kashe shi. Sai suka ce ya kashe shi ne domin ya kashe shi ne haddin yanda ake kashe kafiri wanda ya ridda. Idan muna bibiyan karatu mu na asuba, an yi magana akan wanda ya ridda aka bashi ana kashe shi ko? To sun kashe shi, kace ya kashe shi ne a babi na ridda. Dan shi ya mutu kafiri ne. Sai suka yi dogaro ga wancan hadisi saboda shi ne ashqal akhirin, shi ne mafi mutum mara rabo cikin mutanen ƙarshe. Wannan shine abin da Al-Baihaqi ya faɗa a cikin As-Sunan Al-Kubra. Wannan shine bayanin babban malami Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra. Ibn Qudama yayi magana ƙarƙashin wannan, za mu tsallaka magana Ibn Qudama, zo maganan Ash-Shinqiti. Muhammad Al-Amin Shinqiti a littafin sa na Adwa'ul Bayan yayi magana wannan gurin, ya ce waɗanda suka ce an kashe Ibn Muljam ya mutu kafiri, ya ce suna da dalili kuma hujjansu ita ce hujja mafi ƙarfi. Yace hujjansu ita ce hujja mafi ƙarfi. Yace dalili saboda hadisin ashkal akhirin da manzon Allah ya kusantar da shi da wanda ya kashe naqatu salah. Tunda wanda ya kashe naqatu salah mutum maza ne, kafiri ne ko? Sai manzon Allah ya kusantar da shi ya hada su guri ɗaya, yana nufin cewa kafiri ne, dan shi ya mutu a matsayin kafiri kai tsaye. Suka ce isa suka ce wannan magana ta fi ƙarfi akan cewa mutu kafiri ne kuma dan wuta ne. Sai dai akwai magana na Imam Zahabi a cikin Tarihul Islam wanda da ya zo daidai wannan gabar ya ce Ar-Rawafid wanda suke da alaka da Shi'a, ana fahimta? Suka ce su abin da suka fada sun tafi kan cewa Ashqal khalq, wanda yafi kowa kasancewa mutumin banza, suka ce shine Ibn Muljam. Sa'annan kuma su kuma al-khawarij a gurin su mutumin kirki wanda yafi kowa kirki afdal, suka ce shine Ibn Muljam, domin saboda Ibn Muljam daga cikin su ne. Sai ce amma malaman Ahlus sunna cewa indana Ahlus sunnati, abin da malaman sunna suke faɗa, inji Imam Zahabi a cikin Tarihul Islam, ya ce malaman sunna abin da suke faɗa shine shi Ibn Muljam ana daga cikin wanda ake sa ran Allah ta'ala zai masa azaba da wuta, amma kuma har yanzu ana tabbacin cewa Allah yana iya yafe masa. Da fata muna fahimta. Yace hukuncin Ibn Muljam daidai yake da hukuncin wanda ya kashe Usman, daidai yake da hukuncin wanda ya kashe Zubair, daidai yake da hukuncin wanda ya kashe Talha ibn Ubaidillah. Yace duk hukuncin ɗaya ne. Yace kaga wa'annan duk gabaki ɗaya natabarra'u minhum wa nubghiduhum fillah, dukkanin su mun barranta da su kuma muna kin su saboda Allah dan sun kashe muna, amma mun abin nan danganta ko mun bar al'amarin su ga Allah subhanahu wataala. In sha'a azabahum wa in sha'a ghafara lahum. Tunda mafi yawa daga cikin malamai sun tafi kan cewa hukuncin al-khawarij, malamai al-fuqaha, hukuncin al-khawarij ba kafirai ba ne, duk da sun yaki musulmi an yake su, suka ce hukuncin su ba kafirai ba ne. Saboda haka ana danganta hukuncin su ga waɗanda Allah ta'ala ke faɗa akan su, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Saboda haka hukuncin su an bar hukuncin su ga Allah, in Allah ya ga dama zai iya ya azabtar da su, in ya ga dama zai gafarta musu. Kuma koda sun shiga daga cikin wuta zai iya kasancewa ba za su samu daga cikin mimman yukhalladuna fin nar, wanda suke mi takhalidi suke dawama a cikin wuta ba. Allah zai iya azabtar da su akan fita da suka yi da kuma irin aikin da suka aikata. In ya ga dama daga baya sai ya fidda su daga cikin wutan ya shiga da su aljanna. Man wa zai tambayi Allah dan me yasa yayi? Fahimtum? To wannan shine abin da Ibnu Qudama kuma ya fada a maganar sa a cikin Al-Mughni. Antum ma'i? Sai dai a ƙarshe sai ya ce maganar waɗanda suka ce Ibn Muljam yana wuta kuma yana daga cikin ashqa, ila zai dawwama a wuta, maganar su tafi ƙarfi saboda wannan hadisin da muka karanta yanzu yanzun nan. Da fatan muna fahimta, wannan shine adalcin malamai. Sai in an tattauna kowa so da dalilansa sai ce na fi karkata zuwa ga abu kaza. Da fatan mun fahimci wani farko. Shi wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib, idan mun kalli wannan hadisin da manzo Allah ya faɗa mana yanda Ali ibn Abi Talib zai rasu ko yanda za a kashe shi, da kuma yanda ya siffanta wannan mutum cewa ashqal akhirin, wanda ke mafi rashin rabo a cikin mutanen ƙarshe, sace ba da rabo. Dama manzo Allah ce mutum a cikin mahaifiyarsa sai a rubuta shaqiyun aw sa'idun. Kaga shaqiyun mara rabo kenan ko? Sa'idun kuma mai rabo. Sai manzo Allah ce ashqa. Suka ce a zahirin wannan hadisin dan wuta ne. Kaga yanzu idan ka faɗa ba kai ne na farko da ka faɗa ba, kafin ka ce dan wuta ne wasu malamai sun tabbatar da shi akan wannan hadisin da mun ka faɗa. Ina da buƙata kafin ka faɗi wani abu a musulunci kana da madogara. Kada ka faɗi wannan abun kaɗai a ra'ayin kanka ne, abin da ni kawai abu kaza kaza ne, a'a. Da safe muna karatu da abin ƴan uwa talaba, muna ce musu kamar alqur'ani mutum bai fasarta alqur'ani da fahimtarsa ta larabci. Yana tabbacin abin da manzon Allah ya faɗa a kansa haka ne kuma haka ne zai tabbata. Me tabbacin haka ne da wannan tabbaci? Fa an Zaid ibn Wahab qal qadima Ali ala qaumin min ahli al-Basra. Zaid dan Wahab ya ce wata rana Aliyu ya zo tare da wasu mutane daga cikin ahlul Basra min al-khawarij, wanda suke daga cikin khawarijawa, ya zo a zauna da su ayi magana. Fihim rajulun yuqalu lahu al-Ja'd bin Ba'ja. A cikin su akwai mutumi ana ce mishi al-Ja'd dan Ba'ja. Ana cikin irin wannan tattaunawa sai ya tashi cewa Ali bin Abi Talib, ittaqillaha ya Ali, ya kai Ali dan Abu Talib, ka ji tsoron Allah, fa innaka mayyit, ka sani fa lalle fa zaka mutu. Fahimtum?
Shugaba ne, yana ga cewa abin da shugaba ke kai kuskure ne a fahimtarsa, dan shi yana gaya wa shugaban cewa ya ji tsoron Allah saboda fa zai mutu. Fa qala lahu Ali, sai Ali ya ce masa radiyallahu anhu, bal maqtul, ce a ba mutuwa zan yi akan shimfiɗa ta haka ba, a kashe ni za a yi. Darbatan ala hadha, za a dake ni a nan, yaqsud qarnahu, yana nufin kansa. Takhdabu hadhihi, ya ce har wannan da kake gani gemi na kenan, ce takhdab zai rine gaba ɗaya da jini, yani liyatahu min ra'sihi, daga kansa. Yace ahadun ma'hud, ya ce wannan wani alƙawari ne wanda aka min daga Annabi Muhammad, ya gaya min haka Allah ya sanar da shi. Wa qada'un maqdi, wannan kuma wani abu ne zartarwa ne wanda an riga an zartar. Wa qad khaba man iftara, mai kirkira bai da rabo, khaba yayi hasara ya taɗi. Kaga wannan hadisin na tabbatar da cewa Aliyu yana da tabbacin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya faɗa masa, haka din zai tabbata. Kuma yanda manzon Allah ya siffanta, yadda manzon Allah ya faɗa masa, kuma haka aka kashe Ali ɗan Abi Talib. Da shi ma Aliyu yana nan a raye ya tabbatar da cewa wannan lokacin yana zuwa masa. Dan maganar manzon Allah ba ta tashi, shi manzon Allah baya faɗa sai an ce mishi ka faɗi. Fahimtum? Mu ne mutum zai zo ya ba da labari abin da ma bai da tabbaci a kansa. Shi manzon Allah, Allah ya kare shi ɓangarori da dama. Gaɓoɓin manzon Allah gaba ɗaya Allah ya kare su, ba sa kaza, hatta idanunsa ba sa zarcewa su kalli abin da Allah ta'ala bai ce kalla ba. Yasa ko da ya Hausa ma Allah ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Ganin manzon Allah ba su karkata kuma ba su tsallaka abin da ake so ya kalla ba. Fahimtum? Haka Allah ya kare harshen manzon Allah daga faɗan abin da ba shi ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya nas antum ma'i? Sanan manzon Allah ga baki ɗinsa ba zai taba aikata wani abu da yake ɓata ba ne ba sam a rayuwa. Gaɓoɓinsa ba suka aikata abin da yake ɓata. Allah ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Kaga ashe manzon Allah ga baki ɗayansa, bidayensa ila nihaya, akwai kariyar Allah subhanahu wa ta'ala kansa. Antum ma'i? Barakallahu fina jami'an. Malai ce sa'atu zafaf ila jannatil khuld. Lokacin bikin zuwa aljanna yayi nawa? Ali dan Abi Talib. Lokacin biki yayi. Ai idan an mutu, kai da aka wa mutuwan kai sai ka cewa kamar an shiga cikin yanayi na tashin hankali ko? Idan shi mamacin yana cikin yanayi mai kyau, abin da yake gani gabansa aljanna. Kai kana kuka, shi kuma yana dariya. Yasa malami yake cewa yabna adam waladatka ummuka bakiya wan nas hawlaka yadhakuna surura. Ya kai dan adam, mahaifiyarka ta haife ka kana kuka. Isa idan an haifi jaririn bai kuka sai hankalin kowa ya tashi ko? Ana jiran a ga kukan. Kukansa shine kwanciyar hankali. Ba shine ba? Mutan da ke zagaye da inda aka haihu kuma me suke yi? Yadhakuna sururan, suna dariya cikin farin ciki tunda kai kuka. Idan baka kuka ba hankali a tashe ki. Alaysa kadhalik? Sai ce fa'mal li nafsik, ka wa kanka aiki, an takuna idza bakau, ka kasance ranar da za su yi kuka fi yaumi mautika, ranar mutuwarka. In ka mutu me ake yi? Da ka zo duniya me ake yi? Dariya ko? To kai kasance ranar da za su yi kuka zahikan masrura, kai ma kana cikin, kana murmushi, kana dariya, kana jin daɗi. To shi idan da za a ce kana da tabbacin yau in ka mutu aljanna, sai ka ce mutuwa ma, mutuwa salamun alaikum, ha ana antazirik, gani nan ina sauraron zuwanki. Fahimtum? To sai malam, me yasa malam ce sa'atu zafaf, lokaci na bikin aure, na biki ila jannatil khuld, zuwa ga aljanna wacce ake dawama a cikinta. Saboda Ali dan Abi Talib tun kafin ya mutu ya san shi dan aljanna ne. Ya san shi dan aljanna ne. Da fatan mun fahimta. Allah ya sa mu shiga mu ma mu zama ƴan aljanna.
Muna addu'a dukkaninmu nan a cikin masallaci, kada Allah ya sa daga cikinmu akwai wanda zai rasa aljanna. Allah ya sa aljanna sai mu kuma gare mu gabaki ɗaya, da mu da iyayenmu da malamanmu da ƴaƴanmu da matanmu da ma waɗanda ba mu sani ba musulmi. Na'am. Bala ce qala al-Asbagh al-Hanzali lamma kanat al-lailatu allati usiba fiha Ali, ya ce daren da wannan daren aka kashe Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, atahu Ibn Tiyah, Ibn Tiyah mai kiran sallah ya je masa hina tala al-fajr, lokacin da al-fajr ya bayyana, yu'dhinahu bi sala, yana masa izinin cewa ya fito lokacin sallah yayi. Wa huwa muttaja' mutathaqil, lokacin bin Abi Talib yana kwance yana jin nauyin jiki a kwance. Kasan kana yi lokaci wani lokaci sai ga cewa gashi daidai lokacin yake kamata ka tashi ka je ka yi wani aikin alkhairi, sai ga cewa kamar nauyin jiki, gajiya. To wannan daren asbahi yayi, lokacin an je ana mai izini ya fito lokacin sallah yayi, yana kwance mutathaqil, yana jin nauyin jiki. Shi wancan mutumin fa'ada fi thaniya wa huwa kadhalik, thumma 'ada thalitha, ya dawo na biyu, Ali bin Abi Talib yana jin nauyin jiki, sai sake dawowa na uku, ya ce lokaci yayi ka fito, kai ake jira. Faqama Ali, ana uku ne Ali dan Abi Talib sai ya tashi yamshi wa huwa yaqulu, a tafiyarsa sai yana cewa ushdud hayazaimak lil maut fa innal mauta laqika. Yace ka tsananta riko da kuma tabbaci game da mutuwa, fa innal mauta laqika, saboda mutuwa sai ta hadu da kai, ba kai zaka da ita ba, ita za ta hadu da kai. Dan idan da zaka bi na aka ce maka mutuwa tana nan, ba zaka canza hanya ka bi nan ko zaka bi wannan hanyar? Ɗazun nan muna zaune, sai wutan nefan nan, sai ina jin wayan tana sai ta ɗan kama. Wasu yara suna cikin masallaci, sai wani ya fita da gudu, ce kai kuma ina za ka? Ai yanzu kai mutuwa kake son ka je ka haɗe ta kenan. Me yasa shi gudun? Mutuwar ce baya buƙata. Pap. Alaysa kazalik? Gudun me ake? Gudun mutuwa. Sai ce fa innal mauta laqika, ita mutuwar za ta haɗu da kai. Fahimtum? Wala tajza' min al maut idha halla biwadika, ya ce kada ka kasa haƙuri game da mutuwa idan ta sauka inda kake. La tajza, in dai ta sauka kada ka ce ka kasa haƙuri, hakurin zaka yi. Don saboda sawa'un alaika asabarta am jaza'ta fa innahu ata, daidai ne akan ka kai haƙuri ko ka kasa, shi dai mutuwar da ta riga ta zo, ita mutuwar ta riga ta zo, babu yadda za ka yi da ita. Yake sai yake cewa wala ta'za min al-mauti. Ana fahimta? Idza halla biwadika, idan ta riga ta sauka daidai inda kake, kai haƙuri, tafiya ta zo. To yana wannan yana tafiya, falamma balagha albaba, lokacin da ya kai kofan as-saghir, albaba as-saghira, karamar ƙofa, zai shiga masallaci, shadda alaihi Ibn Muljam, sai Ibn Muljam ya zo ya kai masa wannan sarar, ya kai masa wannan duka da takobi daidai kansa. Wani lokaci ya kasance kuma watan Ramadana ne, wata na wannan asuban na 19 ga watan Ramadan, sai da ya kwanta yi jinyan kwana uku, 21 daransa kuma Allah ya shi rayuwarsa. Dama mun riga mun ga muku yin Muljama bai ko da kuma irin yanda aka yi shawarwari kafin a je wannan gurin. Da Ibn Muljam ya kai wa dan Abi Talib sara daidai wannan lokacin da yana dab da ƙaramar kofan da zai shiga masallaci. Musamman mafiya zaka ce an yi wata ƙofa wadda zaka so da dama zaka ta nan liman ke shiga ko? Wannan ba yau ba ne, tun a wancan zamanin. Ana fahimta? Ya zo daidai ƙofar shiga, shi kuma ya riga yana lallaɓe yana jirarsa. Idan kun bibi karatun da muka yi na Hikmatu min tarikh, Ibn Muljam lokacin da zai je ya kai wa Ali dan Abi Talib wannan, ya ce takobin da yake da shi sai da ya sanya wannan takobin a cikin guba na darare masu yawa, domin ta yadda za a yi in ya kai mai sara wannan gubar duk yadda zai ba zai taba tashi ba. Da fata muna fahimta. To da wannan takobin, wannan makamin ya zo yana tsaye yana jiransa, shi bai sani ba. Da fata mun fahimta.
Sai gashi kawai sai ji an kai mai sara a taka, yanda manzon Allah ya masa bayani, sai kawai sai ko ji sara a kansa, sai ga jini ya fara zuba. Wa an shaykh min Quraish anna Aliyan lamma darabahu ibn al-Muljam, lokacin da Ibn Muljam ya kai masa duka, qala, sai ce fustu wa rabbil Ka'aba, ya ce wallahi na yi rabo, na samu rabo, na rantsi da ubangijin Ka'aba, na rabauta. Yace fustu. Shi rabon da yake nufi ba ya samu rabon cewa kamar zai samu lafiya ba, a'a, abin da aka faɗi ya tabbata kansa kuma ya samu rabo, ya mutu shahidi. Fitan da yi daga gida zai je masallaci, duk wani takun da za ka yi guda ɗaya a rubuta maka lada 10, a kankare maka laifukanka guda 10, a daga darajanka guda 10. Irin wanne yake har ya kai dab da shiga masallaci kawai sai ji sara ta bayansa. Wa an Muhammad ibn Ali, daga Muhammad dan Ali dan Abi Talib, annahu lamma duriba awsa bi bani, lokacin da aka yi wa Ali bin Abi Talib wannan sarar da wannan takobin, aka ɗauke shi aka kai shi gida, sai ya wasiya ga 'ya'yansa. Thumma lam yantiq, bayan nan ko bai yi ƙara wata magana ba illa la ilaha illallah, abin da ke ta maimaitawa kenan. Bayan ya gama wasiyarsa ga 'ya'yansa, kalmar sa ga baki ɗaya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kaga man kana fi akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Haka ne wanda ce duk wanda ya kasance a cikin kalamansa na ƙarshe, maganganunsa na ƙarshe, la ilaha illallah, sai kai tsaye ya samu aljanna. Ba kowa ne Allah ke masa tawfiki da samu ba. Allah ya waffaka mu da haka din. Allah ya waffaka mu da haka din. Hatta qubida, ya ce kalmar ne ta maimaitawa har ya kai lokacin da aka karɓi rayuwarsa. Wa ghassalahu ibnahu, sai ƴaƴansa guda biyu Al-Hasan wal Husain, manyan ƴaƴansa kenan, su ne waɗanda suka masa wanka, wa Abdullahi bin Ja'far, da Abdullahi ɗan Ja'far, ɗan uwansu ta ɓangaren Ja'faru, Ja'far ɗan Ali na Abi Talib. Wa salla alaihi Al-Hasan, bayan da aka gama, ɗansa babba Al-Hasan shine wanda ya masa sallah, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ta'ala ya kama da gare shi, wa rada anhu gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen Aliyu ɗan Abi Talib, ya bar duniya ta hanyar istishhadi kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya labarta. Jama'a, menene abin da yafi daɗi kamar mutum ya samu kansa ya shahada? Uqsimu billah, ni ina addu'ar shahada. Bari ba ku yi labari. A lokacin da muke karanta littafin Hikmatun min at-Tarikh, muka gama muka shiga Lillahi thumma litarikh. Ina faɗa muku wannan ne kuma na san labarin zai je gare su, kuma wanda ce baka wanda zai same ni. Ƴan shi'an anguwan sai suka zauna da waɗanda suke da alliance da su. Abin da ya tabbatar min da cewa an yi haka, wanda ya bani labarin ɗan shi'a ne, kuma ina da tabbacin cewa baya unguwan nan, amma duk lokacin da zai haɗu da ni sai ya ce min gurin zaman karatunka ka ce kaza, ka ce kaza. Kuma ai members da muka zauna, kamar da ya faɗa, suka ce sun fahimci cewa shahada nake son na yi, amma ba za su bari na yi ba. Ai sun min baƙin ciki. Kaga wanda ya yarda cewa kamar tunda sun yarda cewa kamar shahada nake so na yi, sun tabbata cewa ina kan gaskiya, abin da nake faɗa daidai ne. Wanda baya kan daidai ba tsammanin cewa kamar an kashe shi shahada. Alaysa kadhalik? Yanzu wanda ya je gidan gala aka kashe shi, dan Allah zaka ce shahada? Fahimtum? Sai suka ce sun fahimci cewa shahada nake sanyi, amma su sun yi alkawari ba za su bar shahada ba. To ƙarya su, insha Allah sai na shahada. Jama'a, ku sani matsayin fa shahidi fa ba ƙaramin matsayi ba ne ba. Shahidi lokacin da tambayan kabari fa shi fa ya shafa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake siffanta abin da Allah ya tanada wa shahidi, sai manzo Allah yake cewa shi shahidi ne wanda idan ya mutu, in aka ɗau rayuwarsa aka yi can sama, sai Allah ya zo da su tsuntsaye, za a samu wani koren tsuntsu, a ɗauko rayuwar shahidi a sa cikin wannan tsuntsun, yana yawo yana shawagi a gurin al'arshin Allah subhanahu wataala, ya shiga aljanna ya ci duk nau'in abin da yake buƙata a cikin aljanna ya ci duk wani abin da yake so ya ci.
Idan yana son ya huta, sai zo ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala ya huta, yana allaki da wannan al'arshin. Sai Allah ya tambayi shahidai, me kuke so na ƙara muku? Su ce, ya Allah, ka maida mu duniya. Idan mun koma duniya, ya Allah, a kashe mu, mu sake dawowa, ka kuma ƙara ba mu abin da ka ba mu. Lokacin da Allah ya fahimci cewa kan babu wani abin da suka gaza ko abin da suke buƙata, sai Allah ya ce ku ci gaba da rayuwarku a haka. Da fatan muna fahimta. Isa Allah ta cewa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli. To wannan bakin cikin ne suke mun. Isa suka ce ga sun fahimci cewa kawai ina son nan shahada ne, amma ba za su yadda ne shahadar ba. To ta Allah ba tasu ba. Da za su fata mun fahimta. Jama'a, dan Allah bayani kan wani sahabi muka yi. Ali ibn Abi Talib. Dan Allah, hadisan da muka karanto a wasu littafai ne, littafan sunna ko? Amma duk da haka saka ce mu ne makiya Ali dan Abi Talib. Duk wani abin da ka gani in abin da ya shafi Ali dan Abi Talib ne, hadisi ingantacce ko a littafin 'yan shi'a suka gani, nan suka gani suka ɗauka suka sa mana su. Amma abin da su faɗa game da shi wanda yake ƙarya ne, manzo Allah bai faɗa ba mu shi ba ma ba mu magana a kansa. Ka ajiye mutum daidai inda aka ajiye shi shine adalci kuma shine gaskiya. Dan shi mun masoya Ali dan Abi Talib ne, waɗanda suka ɗauki Ali dan Abi Talib suka kashe wani matsayin da bai kai ba, to su ne maƙiyansa. Dan shi babu wani ɗan shi'a da zai gaya maka yafi ka san Ali dan Abi Talib. Shi dai ka ce ya fi ka faɗan ƙarya game da Ali dan Abi Talib, amma in dai ƙauna ce ta gaskiya, soyayya ce ta gaskiya, mu ne masoya Ali dan Abi Talib. Muna addu'a Allah ta'ala ya tada mu a jama'ar da suke tare da dan Abi Talib. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن شاء الله za mu tsayar da karatu mu a nan, inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, inda kuma muka kuskure a matsayin mu na mutane masu kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.